Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 61. Abba ya sauke kansa yana jin rashin daɗin rashin adalcin da ya mata. Me yasa biki faɗa min ba, Safina? Kina da wani wanda ya fi ni ne? Ta girgiza kai. Ba ni da shi, Abba. Kai ne uwata, kai ne ubana. Ba ni da gata sai na Allah sai kai. To me yasa biki faɗa min ba? Damuwa ta bayyana a fuskarsa, har sai da idansa suka cika da ƙwalla. Irin ta ce a fuskar Safina, ita ma ƙwalla tana zubo mata. Gani ne kamar ba a son zuwa na gidan. Ba na jin daɗin yadda ake bambanta ni. Ko dan ni ‘'yar ƙauye ce, su kuma suna birni, ban sani ba. Kuma idan na buƙaci wani abu, wani lokacin har sai na manta kake min, Afa. Duk da haka kana ƙoƙari da mu, kana aiko mana abinci duk wata. Gashi ni ba ni da halin da zan maka komai. Sannan ba ni da uwar da za ta yi maka godiya. Wani lokacin ina kunya bijiro maka da buƙatata. Ai nauyin sai ya maka yawa. Afa ya dube ta da kyau yana jinjina kai. Gaskiya ne, ke ɗin nan ke da Huriya da Yasir, ba ni da kamar ku a ‘'ya'yana. Allah ya muku albarka. Kuna da tsananin biyayya da tausayi a gare ni. Amin. Ta amsa tana share hawayenta. Aliyu ya shigo tare da ƙaninsa, sai murna ganin Afa suke yau a gidansu. Dama rabansa da garin tun kafin a haifa Hamad. Afa ya mai da ludayin furar, ya matsa da shi gefensa, ya gyara zama yana sauraron Hajiya Binta. Na muku addu'a sosai daga kai har ‘'ya'yanka, kuma zan ci gaba da yi har zuwa ranar da zan dawo da yarda Allah. Na gode sosai, Hajiya, Allah ya karɓi ibada ya sa a yi umara karɓaɓɓiya. Amin. Ina wajen su Huriya amarya? Suna lafiya, Hajiya. Na ba mahaifiyarta kuɗi mai yawa da nake sa ran za su isa ta siya mata duk wani nau'in kayan kicin. Furniture kuma ni ne zan siya mata da kaina. Ka kyauta, haka nake son na ji. Sai dai su ma kayan ɗakin da ma iyaye mata ka barwa, ai za su zaɓa mata masu kyau. Ko kuma mahaifiyarta idan da hali. Mahaifiyarta har yanzu ba ta son gani na, Hajiya. Kuɗin ma sai gogo na bawa. Ita ba ta ma son saurare na. Ta yi fushi da yawa ne. Sai ka sha wahala kafin ta sako. Kuma ina fatan idan ta sako abubuwa za su daidaita ko don ‘ya'ya. Ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ma nake son in kyautata mata kenan yanzu fiye da da. Kuma ina tunanin in jingine auren yarinyar nan da nake niyyar yi. In fara kimtsa gidana tukunna. Safina ma ina ta shirye-shiryen dawo da ita nan kusa da ni. Domin halin da na same ta last week da na je gurinta, wallahi abin bai min daɗi ba. Wannan ma abu ne da ya kamata ka yi tuntuni. Ni har manta nake da kana da ‘ya a ƙauye, saboda daɗewar da take bata zo ba. Kuma mu ma ba ma zuwa. Amma idan a nan ne, kaga tana kusa da mu. Na ji daɗin ƙudurinka, tsoho. Allah ya maka albarka. Allah ya ƙara yaye damuwa ya haskaka rayuwarka. Amin, Hajiya. Sai ka ci gaba da riƙe addu'a. Kuma idan da hali ita ma Kaltuman ka dawo da ita cikin ‘ya'yanta, ta ci albarkacinsu. Afa ya sauke ajiyar zuciya yana jin kamar Hajiya Binta tana son ta matso masa da mutuwarsa kusa ne. Wato Hajiya, da dai za a ƙara ɗaga min ƙafa, wataƙila a gaba zuciya ta raya min haka. Amma a halin yanzu matan nan ba ta gabana ko kaɗan. Da ina tunanin idan ta cika idda zan faɗa mata ta koma gidanta ko family house ɗinsu. Domin ba na buƙatar zamanta a gidan nan da sunan zaman ‘ya'yanta. Ba saboda ita za ka yi ba, tsoho, saboda ‘ya'yanka za ka duba. Yasir da Ruma, domin ba zan sa da Kairu ba. Idan umarni ne, Hajiya, zan bi, idan kuma shawara ce zan duba. Shawara ce. Iyamu ma da take kyautata min nake ƙaunarta, ba zan tilasta maka ka maida ta ba. Balle kuma Kaltume, da ba don darajar ‘ya'yanta ba, ko kallonta ba zan yi ba. Babu irin cin mutuncin da bata min ba. Amma shi babba, har kullum baya zama daidai da yaro. Kuma abin da duka aikata mai kyau ko mara kyau, za ka girbe shi a kusa ko a nesa. Wannan faɗar Allah ne. Haka ne. Kuskuren kuma daga ni ne, Hajiya. Ban tsaya na duba background ɗin ba kamun na ɗauko. Kadara ta raga fata. Wannan ma zai wuce, tsoho. Ka kyautata zamanka da iyalinka gwargwadon yadda za ka iya. Kuma ku kwatanta adalci a tsakanin ‘ya'yanka. Ita soyayya an sani Allah yana saka ta. Amma sai mutum ya bar abin a zuciyarsa, ba sai ya bayyana ba. Domin bayyana ko nuna fifiko akan wani, shi yake buɗe ƙofar abubuwa da yawa da baka taɓa tsammani ba. Insha Allah, Hajiya. Allah ya taimako, Allah ya haɗa kan iyalinka. Amin. Ya amsa, sannan suka yi sallama ya aje wayar. Sannan ya kalli ragowar farar da Safina ta daka masa da kanta ta aiko masa bayan dawowarsa daga ƙasar Maradun. A yanzu jinsa yake firi kamar wanda ya fito daga wani ƙangi ya sami ‘yanci.
A yanzu ɗin ne yake jin marmarin abokiyar rayuwarsa fiye da koyaushe. Bai taɓa baƙin cikin rabuwa da ita ba sai a 'yan kwanakin nan. Gaba ɗaya ta shige masa a rai. Wata sabuwar ƙauna Amma yake ji a ransa. Bai tabbatar da ya tafka babban kuskure na sakinta ba, ba tare da ta masa laifin komai ba, sai yanzu da bata kusa da shi. Gashi idan ya tuna da yaransa Hamad da Huriya da 'yan biyun da ta haifa masa, sai ya ji tausayinta ya ƙara kama shi. Lokaci da dama yakan nutsa a duniyar tunanin dalilin sakin nata, amma sai ya rasa. Gaba ɗaya rayuwar baya ta zame masa kamar mafarki yayi. Wasu abubuwan da yawa Amma da Huriya da kuma iyayenta, idan ya tuna sai ya ji babu daɗi. Kuma ya rasa dalilin haka. Kamar yadda a yanzu ma ya rasa dalilin tsanar da ya ma Hajiya Kaltume. Macen da a da ko tari tai jiki yana rawa yake amsa mata. A yau ita ce yake jin baya buƙatar zamanta a gidansa. Ita ce a yau yake fatan ta gama zaman idda ta bar masa gida. A yau ita ce macen da baya son kallon ɓangarenta idan zai fita. Zancen da Hajiya Binta ta yi masa na cewar mata ne suka dace da siyayyar kayan ɗakin Huriya ya saka shi kiran nan ba Amma. Kamar wani yaro, haka ya ajiye wayar a gabansa. Ya ɗauke hannayensa yana kallon lambar tare da fatan Amma ta ɗaga kiran, amma bata ɗaga ba har kiran ya katse. Ya sake gwada kira a karo na biyu, sai kuwa ta ɗauka. Ya sauri ya kai hannunsa ya taɓa spika da ke jikin wayar. Sallama ta kaɗai nishaɗi take saka shi, tana tuna masa da rayuwarsa da suka yi a baya. Wa alaikum salam. Hajiya, an wani lafiya? Alhamdulillah. Masha Allah. Ina yara na duka, suna lafiya? Lafiya ƙalau. Ta amsa a taƙaice, domin ba ta son wata magana da ta wuce sha'anin yara ko gaisuwa a tsakaninsu. Ya yi shiru na ɗan lokaci, kamin ya ce, yanzu na gama magana da Hajiya, nake faɗa mata yadda muka yi da ke na siyayyar wasu abubuwa na Huriya. Shi ne nake faɗa mata ina son na siya mata kayan ɗaki da kaina, kamar da yadda na yi ma sauran ‘ya'yana, wato Safina da Mama. Shi ne take ce min wai su ma siyayyan kayan ɗakin ai na uwa ne, iyaye mata ya kamata su yi. Haka ne. Shi ne na ce idan babu damuwa, sai ki shirya tare da mutanenki mu tafi Kano a duba mata kaya masu kyau, waɗanda hankalinku suka kwanta da su. Da a ce ita ɗin babu larura a tare da ita, da sai mu tafi tare da ita ta zaɓa da kanta, kamar da yadda sauran 'yan uwanta suka yi. To already mun yi odar kayan kicin daga gurin Khadija Candy. Za ta sa a kawo mana daga Kano har gida, kuma wasu abubuwan Gwaggo za ta tafi tare da Hindu, za su je Legas su siyo. Gaskiya ne, lallai Huriya ta zama 'yar gata. Don mai siyan kayan kicin a gurin Khadija Candy ya zama ɗan gata. Saboda ni kaina abokiyar hirarku, a nan na yi oda ta na gingimo kayayyaki masu inganci masu kyau. To dai ga masu buƙatar kayan kicin, ba ma kayan kicin ba, akwai bedsheet, kayan ƙawata falo, ko akwatuna da kayan lefe, akwai laces, shadda, atamfa, material, takalma, jakukkuna, sarƙa da ɗan kunne, kai har da turarurruka. Ko dai ku tuntuɓi Khadija Candy akan lambar waya 080 36 12 66 60. Kuma tana aika kaya ko ina a faɗin Najeriya da ma ƙasashen da ke maƙotaka da mu, kamar su Nijar, Togo, Ghana da dai sauran garuruwa. Insha Allahu duk abin da kuka siya a gurinta zai isa gare ku cikin aminci. Kun ga na manta, shauƙi ya ɗebe ni saboda kayan Khadija Kandin nema sun burge ni, har na manta da ina baku labarin Huriya ne. To, Abba ya sauke ajiyar zuciya jin kamar Amma bata fahimci inda ya dosa ba. Ya ce kayan ɗaki nake magana fa, kamar gado da kujeru da sauran abubuwa na cin abinci. Gidansa da ke Kaduna za a kai ta. A siya a Kaduna a saka a can, ko kuma a siya daga Kano a kai can. Da son samun mu nema, a siyo mata komai a waje, don na fi aminta da kayan can fiye da na cikin gida. A Kano ma babu irin kayan da babu. Suna ɗauko kayan waje domin sauƙaƙa masu gaggawa, ba sai an kashe kuɗin jirgi ba. Wata odar ma sai ka yi bata iso da wuri ba. Za ka iya zuwa Kano ka duba mata. Da za mu tafi tare ai da zai fi, domin ke ce idanta a yanzu. Kuma duk yadda zan yi zaɓe, ai ba zai kai ga yadda za ki zaɓa mata ba. Babu wata hujja da za ta sa na shirya na bi ka wata tafiya, Alhaji. Ko dai ka manta ni ɗin ba matarka ba ce. Ba daga ni sai ke nake nufin tafiyar ba, tare da familinki. Shi yasa zan baki dama ki yi shawara da su. Daga nan zuwa gobe abin da kika yanke sai ki faɗa min. To shikenan, mu kwana lafiya. Ya yi saurin dakatar da ita ganin tana ƙoƙarin ta yanke kira. Idan ba za ki tsaya mu gaisa ba, to ina yara na Hassan da Husaini? Sun tafi Islamiyya. Huriya fa, ba ta kusa? Ruƙayya, ungo, miƙa wa Huriya waya. Amma ta cire wayar a kunnenta ta miƙa Ruƙayya da ta miƙe tsaye, ta nufi gurin da suke zaune, ta karɓo wayar ta fice daga ɗakin. Ta nufi ɗakin Baffa da Huriya ta shiga tun ɗazu suna gana da kakanta.
Ka ji min wata magana. Wai Hajiya Binta da ke Saudiya gurin Umara, ita ta ce masa zaɓen kayan ɗaki na mace ne. Baba Uwani wacce ta kasance kanwa ga Gogo, ta buɗe hannayenta jin an sosa mata inda yake mata ƙaiƙayi. Dama nan ya bar zaɓin komai zai fi, domin dai zaɓin Kaltuma ko wannan Hajiya Nafisan ba za su zaɓo wa Huriya abin ƙwarai ba. Dama ni ban sa rai da Kaltuma za a je ba, domin babu aure yanzu a tsakaninsu. Nafisa nake sa ran za ta taimaka masa gurin zaɓen kayan, ita kuma na san ba za ta zaɓo abin kirki ba, domin ba son Huriya take ba. Kuma tun da aka ɗaura auren nan ma har yau bata ko ko gidan nan ba. Yanda da ke ɓare gyaɗa ta ce, wai da gaske bata zo ba? Amma ta waiga ta kalli ƙawar tata da yanzu za a iya cewa ta zama ‘'yar uwa. Ta ce wallahi bata tako ba. Kuma kin ga ko cikin danginsa da suka zo bata biyo su ba. Ba kuma ita kaɗai ce bata zo ba, na mara ma bata tako nan ba. Allah da iko yake. Da alama fa ita ma ba san auren nan take ba. Ke ni ba dan na ga yaron nan ba tabarakallah masha Allah. Wallahi da cewa zan yi an aura mata shine kawai saboda ba mutumin ƙwarai ba ne. Ina dai fatan an bincika halinsa ba shi da wani nakasu. Ta ƙara she zancen tana jefa gyaɗar a bakinta. Amma ta ɗan daɓe baki. Ba shi da gaskiya. Domin shekaran jiya kamun Hajiya Binta ta wuce Umara ta zo ta yi mana sallama. Take faɗa min wai abban Huriya ya sa an masa bincike akan yaron. Ta halayyarsa da zamantakewarsa da mutane, wai ba su ji wani aibu ba. Allah ne fa ya wanke Huriya, kuma ya mata sakamako da wannan. Ki duba, ko bidiyon nan na kai da yanzu da ya cika gari. Abbanta ya ce shi ne ya shiga ya fita ya warware komai. An goge hotunan Huriya ta inda zai iya, kuma ya saka an bata haƙuri. Kuma shi ya tilasta yaron faɗar gaskiya abin da ya faru. Kina jin yadda aka ɗaura auren nan da sadakin, ke kin san abu ne min indillahi. Kar ki so ki ga yadda ya zo gidan nan. Baya ma iya ɗaga ido ya kalle ni. Dan kakarsa ma ta zo ita da abokiyar zamanta da ƙanin mahaifinsu. Su biyar da yayan mahaifiyarsu. Dukansu kuma ban ga wani abu a tare da su ba, in ban da ɗaya da ke ta wani hankaɗe-hankaɗe tana harare-harare. Gogo da ta sallame sallah yanzu, ta ce ai dama ba za a tare duka a dangi a ce sai kowa ya so ka ba. Dole za a samu wanda baya ra'ayinka. Balle kuma yadda yaron yake, ba za su rasa matar bashi ba. Gogo ai gaban ki Huriya ta faɗa mana yadda Namara da Momi suka yi mata gargaɗi akan yaron. Ashe dai shine mijin ba su sani ba. Amma ta faɗi tana miƙe ƙafarta da har yanzu bata gama warkewa ba. Tana kallon Gogo ta cire hijabinta tana faɗin ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da yi mata addu'a. Ita ma kuma ta ci gaba da yi, domin ba barin abin da aka saba za a yi ba, musamman Kaltume. Allah kaɗai san hasadata akan auren nan. Kuma kin ga saurayi ne ba mai mata ba, balle ki ɗaga hankalinki da tsoron abin da zai biyo baya. Ko mai mata ne ma Gogo ya zan yi, tunda mahaifinta ya riga ya ba da ita. Ai babu yadda zan yi sai haƙuri. Dan ya san Huriya ‘yata ne ya sa ya yi haka. Da Momi ce ko Kaltuma ai ba zai taɓa yi ma yaransa haka ba. A ɗaura aure ba tare da saninsu ba. Kuma na ji daɗin da bai ba kowa sayayyar kayan ba, ya kawo kuɗin nan ya ce a siya mata. Yanzu fa ya da hayyacinsa. Kina ganin yadda yake rawar jiki da yaran nan? Wai ni me ya ce ma kiran da ya miki? Na ji kina ce masa ya saya a can. Amma ta faɗa Gogo abin da ya buƙata, yayin da ta ƙyalƙyale da dariya, Gogo da babu uwa suka yi murmushi. Ba wani na shiri yake nema, yana son ya kyautata miki ne kuma ya samu kanki. Amma ta taɓe baki tana wofintar da zancen Hindu da bai kama kanta ba. Hindu ke dai baki da rabo da zancen bakinki. Ni yanzu ina ni ina Alhaji Haruna. Dama can ƙaddarar yara ce ta kai ni kuma an haifa. Wallahi yanzu ni baya gabana. Gidansa bai birge ni sam. Ke ni fa auren ma gaba ɗaya ya fita min akai. Gaba ɗaya ma na tsani mazan. Balle Alhaji Haruna mai mata irin Kaltume. Ai ko maƙiyata ba zan so ta zaman kishiya da Kaltume ba. Kamar dai kun manta inda aka fito ko? Magana wannan ina son na yi, amma na kasa. Daga kwance sai kwance, babu abin da zan iya kawarwa. Bayan an raba ni da aurensa, aka juye kansa. Hakan duk bai wadatar ba, aka koma gurin yarana. Shi kuke fatan zan iya komawa? Ai har abada. Allah dai ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Amma mace ai bata cewa ba za ta sake aure ba. Kuma idan da yara ko an rabu kamar ba a rabu ba ne. Yanzu ba gashi ba? Kuma idan baki koma ba, ai ita Kaltuman ta samu abin da take so kenan. Cewar Gogo, domin ita ma yanzu ta gano zaman auren ya fi babu. Ko da wani namijin ne, balle kuma uban ‘ya'yanta da ya aure ta tun tana budurwa, gashi har an kai ga aurar da ‘ya. Ni dai na haƙura da Alhaji Haruna. Idan har auren alheri ne a gare ni, to gaba Allah ya kawo min wani mai mutunci da sanin ya kamata, kuma ya bani abokiyar zama ta gari. Amin. Idan kuma akwai alheri, Allah ya mai da ke ɗakin ki iyami. Ko dan yaranki. Nan gaba kaɗan zai ce zai karɓi yaran nan. Kuma idan ba kya gida, ai ba za su ji daɗi ba. Ni dai a matsayina na mahaifiyarki, ina roƙon idan ya nemi mai da aurensa, Kar ki juya masa baya don Allah. Amma ta kalli Gogo idanunta na cika da hawaye. Gogo, ban manta da wahalar da azabar da na sha ba saboda auren bawan Allah nan. Kuma ke da kanki kika ce in dai shine ba zan koma ba. Ko da farko ma ku kuka ƙarfafa min gwiwa aurensa, kuma hakan bai haifar miki da komai ba sai alheri. Ki riƙa duba wannan. Ina son ki sani ita kadara a rubuce take, ko da Kaltuma ko babu ita. Sai kin yi irin wannan ciwon, sai haka ta faru da ke. Ita dai ta zama sanadi ne kawai. Kuma gashi yanzu ai an kai ga samun sauƙin jinya, kuma ta zame miki ibada. Bari na duba Huriya maganin infection ɗin da muka siya a gurin sarauniyar mata mai sirrin tsirrai. Gwaggo ta miƙe tsaye ta fice daga ɗakin, tana amsa babu uwan da ke yaba kyawun maganin infection ɗin. Ai da yana da ɗaci ko tsami ma Huriya ba za ta yarda ta sha ba. Yadda na san Huriya da son zaƙi, ba za ta sha ba idan yana da ɗaci. Cewar Amma tana share hawaye. Yanda ta ƙara da faɗin, shi yasa ai nake jin daɗin maganinta. Ba shi da ɗaci kuma baya sa zawo ko tashin zuciya. Ki sha abinki kamar kina shan ti. Ga aiki a jiki kuma ga shi da sauƙin kuɗi. Ga shi har kala-kala take yi, ko kuma in ce seti. Akwai na zama a ciki, akwai na sha, har da yaji da ake saka a abinci. Banda sauran magungunan ni'ima da take saida masu inganci. Gaskiya na ji ana yaban maganinta nima. Mu ma dai mun fara ganin aikinsa a yanzu. Allah dai ya sa a dace kawai. Amin. Wannan karan babu uwa nace ta amsa, sannan ta miƙe tsaye ta bi bayan Gogo da ta fice daga ɗakin. Hindu ta daki cinyar Amma. Ke wallahi ki koma ɗakin mijinki. Wannan kama-kaman da yake ba na komai ba ne sai na neman aure. Kin san yanzu aurensa ya koma ƙasa. Saboda kin cika idda, dole shi ma ya shiga cikin manema. Iyaka dai a nemi tsari kuma ki riƙe addu'a ba dare ba rana. Ni kan da zaki bitawa, wallahi iya mu karki bar mijinki. Gogo ma shi take so. Amma dai ta kawar da kanta tana ɗauko wani zancen, domin ita dai a yanzu har ga Allah ba ta son koma gidan Abba. Ita kaɗai ta san halin da ta shiga kamun ta samu kanta a yau. Kwana 2 da yin haka Abba ya sauka gidan da kansa tare da wani ɗan uwansa. Da Mumi ya so a zo gidan, sai da yadda ta juya masa baya a lamarin auren ne, ya saka a dole ya aje lamarinta a gefe. Baffa da ke zaune a madaidaicin falo ya kalli Alhaji Haruna a nutse, sannan ya fara magana. Akan magana da kai ne, ita Iyamu ta ce tana ganin a tafi da kanwar gwaggon yara, wato Baba Uwani, da kuma kanwata Inna Nasiru da Ibrahim da ke can Sokoto. Zan yi waya da ita ta zo, sai a yi tafiya da ita, da kuma Hindu. Sai ku duba kayan a tare da naka ‘yan uwa. Afa ba haka ya so ji ba, domin ya so a yi tafiya ne da Amma, kamar yadda ya da Kaltume a lokacin da za su zaɓa mama kayan ɗaki. Hakan ya yi Baffa, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Hakan ma wata alfarma ce. Ina godiya, kuma ina ƙara ba da haƙuri akan abubuwan da suka faru. Ita ƙaddara haka take, a yadda aka rubuta haka take zuwa. Wani lokacin sai ido ya rufe, hankali ya gushe, ka aikata abin da baka yi tunani ba. Ba don Allah ya rubuta hakan ba, wallahi ban yi tunanin rana za ta zo irin wannan ina raye a cewa bana tare da mahaifiyar Huriya ba. Haba, wace magana ai duk ta wuce, sai dai ai fatan Allah ya tsare gaba. Amin Baffa. Afa ya kalli ɗan uwansa Alhaji Musa. Alhaji Musa na ganin kallon da Baffa ya masa ya fahimci inda ya dosa. Dan haka ya hanzarin cewa Baffa, in dai da hali, ai sai a kira mana ita Iyamin. Akwai magana da za mu yi da ita akan sha'anin bikin nan. To babu matsala, zan turo ta yanzu. Baffa ya tashi ya fice daga falon da aka gina daga waje domin baƙi. Cikin gidan ya shiga, ya zauna a kujerar roba da ke aje a kusa da Amma. Mun yi magana da shi, na faɗa masa yadda muka yanke, kuma ya yi godiya, ya ƙara da bada haƙurin abubuwan da suka faru. A duk lokacin da ya zo sai ya bada haƙuri. Shi kam ya fahimci mun haƙura mana. Gashi ana ta abubuwa gwanin sha'awa ma. Ni ma dai shi na gani. Dama shi aure ai ya gaji haka. Tare da wani ɗan uwansa ya zo, shi ya ce yana son ganin Iyama akan maganar Huriya. Na faɗa masa zan turo ta. Amma ba za ta iya cewa ba za ta je ba, domin Baffa ya faɗa masa za ta zo. Ta ina za ta ƙi bin umarnin mahaifinta? Sai dai ita kuma da za a bi ra'ayinta, san ba ta son keɓewa da Alhaji Haruna a yanzu. Ba don ta tsane shi ba, sai don ta san magana da zai faɗa, ba za ta wuce sake jaddada ba da haƙuri ba. Sai ta aje taron farin waken da ke jikinta tana yunƙurin tashi. Ta ɗauko babban hijabinta ta saka, ta fito ta sa takalmi. Ta nufi ƙofar fita daga tsakar gidan. Sai kuma ta jiyo kamar za ta kira yaranta su tafi tare. Sai dai gudun abin da Gogo za ta ce, ya sa ta juya ta ci gaba da tafiyar. Ama na yin sallama, Afa ya miƙe tsaye yana amsawa, kunyarta duk ta rufe shi. Ba yau ne karan farko da ya ganta ba bayan rabuwarsu, amma yau ta fi cika masa ido, saboda ya keɓe ne daga shi sai ita.
Sai kuma ƙaninsa da ke tare da shi a yanzu. Anya Iyami, ko dai kina gudun haɗuwa da Affa ne saboda kin san muddin kuka haɗu, ba ki da dama da za ki iya cewa ba za ki koma gidansa ba, saboda wannan soyayya da kike masa tana nan a zuciyarki. To, Affa dai ya zo gaisuwa da roƙon iri. Ko zai samu shawo kan Iyami? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.